To kamar yadda akwai wani ɗan bayani ɗan kaɗan dangane da Matawalle da suka je Sokoto don yaƙar 'yan ta'adda. To da farko Bello Matawalle ya yi magana kan sanya kuɗi naira miliyan 20 akan duk wanda ya faɗa masa ko aka nuna masa inda 'yan ta'adda suke. To da farko abin da nake so in cewa Matawalle, wannan tambayar da Matawalle ya yi abin dariya ne. Abin da ya sa ya zama abin dariya kuma kamar ya wawantar da hankalin mutane, kwanan nan akwai wani bawan Allah da ake kiransa Dr. Yahuza Getso, wanda duk wanda yake bin social media ya ga sanda ake hira da Yahuza Getso, yana cewa shi da kansa ya sha zuwa hedikwatar jami'an tsaro akan ya zo ko jami'an tsaro su zo ya yi musu jagoranci, ya nuna musu inda 'yan ta'adda suke in an tashi yin maganin 'yan ta'addan nan. To sai na ga kwatsam kuma Matawalle yana shela, yana shelanta cewa duk wanda ya san inda 'yan ta'adda suke ga miliyan 20. To kai Matawalle, in ba abinka ba, ga Yahuza Getso can zai nuna muku inda 'yan ta'adda suke kyauta ba da miliyan 20 ba. Ka baro shi a inda yake neman ku, da kansa yake cewa ku zo zai nuna muku, zai jagorance ku cikin daji ya nuna muku inda 'yan ta'addan suke, domin Yahuza Getso ya ce 'yan ta'addan nan an san inda suke, ya ce shi ya sani, jami'an tsaro ma sun sani, an san iyayensu, an san gurin zamansu, an san adadin bindigun hannunsu, an san komai da maɓoyarsu. To kai da Yahuza Getso ya tona wancan, ya baje waccan maganar, kuma kurin sai ka je Sokoto kana bada waccan shelar. Shi yasa mutane suke ganin cewa abinda kurin ya kai ka Sokoto, ka je ne don yin kamfen na siyasar ka. Ba mamaki 2027 kana so ka ƙara tsayawa takarar gwamna a Zamfara. Abin da ya kai ka kawai kenan. Saboda haka shi yasa sai 'yan Zamfara da 'yan Sokoto su ga kamar da gaske ne maganin 'yan ta'adda ne ka zo yi. Domin inda gaske ne ana neman inda 'yan ta'addan suke, ana neman wanda ya san inda suke, ga Yahuza Getso nan ya ce ya san inda suke kuma kyauta zai nuna muku inda suke. Amma ka tafi Sokoto kana cewa wai wanda ya sani, kaga ba da gaske ba ne kenan. Dan da gaske ne da an nemo wancan bawan Allah. Saboda haka mutane suna da hankali kuma mun san abin da muke. Dan girman Allah ku daina wawantar da hankalin waɗanda suke suna da hankali akan wannan maganar. Wannan kenan. Sai magana kan sojojinmu. Abin da nake so in yi magana kan sojoji, sojoji yana da kyau ku sani, ku fa a Najeriya har yanzu ku manyan mutane ne. Kuna cikin waɗanda har yanzu a Najeriya ana ganin girmanku, girmanku bai ƙarasa zubewa ba idan 'yan Najeriya. Abin da ya sa na kawo wannan maganar, na ga alamun 'yan siyasa suna son su zubar muku da mutunci. Wallahi 'yan siyasa yadda mutuncinsu ya tambaɗe, wallahi 'yan siyasa suna son su zubar muku da mutunci. Ku sojoji ku ji wannan, domin har yanzu 'yan Najeriya sun yadda ku sojoji idan za ku yi da gaske, wallahi sun yadda za ku iya yi. Amma 'yan siyasa sun riga sun tambaɗar da mutuncinsu a idan 'yan Najeriya. Duk abin da suka faɗa gurin 'yan Najeriya aikin banza ne. Kai ko da ma sun aikata, 'yan Najeriya suna ganin yaudara ne. Amma ku sojoji har yanzu akwai ragowar ganin girman ku a gurin 'yan Najeriya. Abin da ya sa na faɗi wannan ne saurin kawo wannan maganar, duba ga abin da waɗansu daga cikin ku suke yi a inda aka ƙona waccan motar da Bello Turji ya zo ya sa mata wuta. Bayan comedy na farko da 'yan Najeriya suke zargin an yi na zuwa a kafar da motar da gangan, aka zo aka yi comedy na biyu wanda Bello Turji ne ya comedy na biyu din, shine zuwa ya asawa motar wuta da sunan wai shi Bello ƙwace ta yi. Yanzu kuma sojoji, abin mamaki, sun zo suna comedy na uku. Comedy na ukun da suke yi shine su ma suna zuwa gurin motar wai suna ɗaukan hotuna suna yaɗawa social media, suna cewa wai dan uban Bello Turji yana ina, ya fito mana ga su. Wannan ai comedy ne. Kuma tsakani da Allah, ku sojoji wallahi ya kamata ku riƙe girman ku, kar girman ku ya ƙara tambadewa, domin wannan abin da kuke wallahi zubar da girma ne. Ku fa kun fi ƙarfin idan za ku je ku yaƙi ɗan ta'adda sai kun kafa a social media kuna cewa wai ga mu mun zo neman sa muke yi. Yaƙi ba haka yake ba. Ni ba soja ba ne ba, amma ɗan abun da na sani, Na abin da ya shafi harkar dabarun yaƙi, babu in zaka tafi ka yaƙi mutum ka haska a social media ka ce gani na zo. Kuma abin da nake so in sanar da ku sojoji, na rantse da Allah in ne wannan rantsuwa ba zan yi kafara ba, 'yan ta'addan nan sun fi ku sanin waɗannan dazukan da kuke a cikin su, domin su a ciki suke rayuwa, a ciki aka haifi waɗansu. Lokacin da kuke bidiyo ku sojoji a cikin wannan dajin fa, kuke cewa ga mu nan muna son neman 'yan ta'adda, 'yan ta'addan nan a inda kuke a tsayen nan sun san daidai inda kuke. Idan suna kusa da kuma, wallahi gaba za su ƙara, domin yanzu sun san ko saura taku nawa ne ku je inda suke, domin sun fi ku sanin gurin. Wannan abin mamaki ne, bai kamata kuna yin haka ba. Wallahi tallahi ni ina ba ku shawara, wallahi sojoji, ku ci gaba da riƙe girman ku adadin wanda ya rage a irin 'yan Najeriya. Kar ku yadda 'yan siyasa su amfani da ku bayan mutuncinsu ya zube, kuma su zubar muku da naku. Domin har yanzu a Najeriya, ayyuka da talakan Najeriya ke buga ƙirji ya iya nunawa da sunan aikin da aka yi masa na alkhairi, kar ku manta a zamanin mulkin ku na soja ne aka yi irin wannan ayyuka. Har yanzu 'yan Najeriya sun yadda ku sojoji, idan da gaske kuke yi, in kun fita filin dagan nan, Bello su Bello Turji ba za su ƙara 24 hours ba. To akan menene za ku zo kuma kuna yin comedy, ana haska ku a TikTok, kuna cewa wai kuna neman su, ga kunan kun nufo hanya, ga kunan kuna nan ku mu an yi kaza? Gaskiya in dai za ku ɗauki shawara ta, wannan ba aikin ku ba ne, ba halin ku ba ne. Gaskiya 'yan siyasa kar su tura ku, kar su kai ku su baro ku. Idan kun ji, mutuncin ku ya tsira gurin 'yan Najeriya da kallon da ake muku. Kuma 'yan siyasa suna son su yi amfani da ku su dinga wawantar da hankalin mutane akan matsalar tsaro. Idan kun ji kun gyara, wallahi mutuncin ku ya tsira. In kuma ba ku ji kun gyara ba, to 'yan Najeriya za su ci gaba da kallon ku a matsayin waɗanda mutuncinsu yake ci gaba da zubewa, irin wanda 'yan siyasa a yanzu haka mutuncinsu ya zube gaba ɗaya. Wannan kenan. Sai abu na gaba, akwai maganar da Malam Sani Yahaya Jingir yake da shi da abokansa, mutanensa, ko in ce malamai 'yan uwansa waɗansu daga ciki, suke cewa duk wanda ya ce Muslim Muslim ta kawo bata kyauta, zaɓen da aka yi na Muslim Muslim ticket ya kawo mutane wahala, kuma mutane ba su ji daɗin wannan zaɓen ba. Duk wanda ya faɗi wannan, su Malam Sani Yahaya suka ce ya yi ridda, ya bar musulunci ma gaba ɗaya. To abu na farko, abin da nake so in sanar da su Malam Sani Yahaya Jingir, abu na farko, kai Malam Sani Yahaya Jingir, idan ka ya riga ya rufe a me? A abin da ya shafi harkar Tinubu. Idan ka ya rufe a abin da ya shafi harkar Tinubu, har kana faɗar maganganun da duk wanda yake sauraron ka ya san baka jin tsoron Allah wajen faɗar su. Kwata kwata baka jin tsoron Allah lokacin da kake faɗa. Wallahi abin da ya sa na faɗa haka, abu na farko akan.